Na zo in yi godiya ta musamman ga mai girma gwamna bisa ga wannan kujera ta SA Information da ya bani. Abin da ya kawo ni kenan. Ina so in yi kira ga shi tsohon SA wanda na gada a bisa wannan kujera tashi ta da SA Information. Ina so in yi kira gare shi da ya kamata ya haƙuri ya aje siyasa, ya yi murabus, saboda ba ta yi layi daidai da shi ba a siyasance. Na zo gidan rediyon nan namu mai albarka ne domin in yi godiya ga mai girma gwamna jihar Katsina, Dr. Dikko Umar Radda. Abin da ya kawo ni kenan, godiya ta musamman saboda kujerar da ya bani ta SA Information.
Wato in na fahimce ka, kai aka maye gurbin ka da wato kujerar da aka ba Randawa wanda ya murabus zai canza jam'iyya kenan?
Eh, insha Allah.
To, ya kaji da aka baka wannan kujera?
To, abin da ya sa na ji daɗi ƙwarai da gaske da mai girma gwamna ya tuna da ni kuma ya san cewa muna nan a cikin jam'iyyar APC muna haɗu tashi na gwagwarmaya kamar yadda ya san mu a can baya ana yi. Saboda haka shine abin da na zo in yi godiya ta musamman ga mai girma gwamna bisa ga wannan kujera ta SA Information da ya bani. Abin da ya kawo ni kenan.
To, ganin wannan kujera ta shafi kare mutuncin gwamna da gwamnati da ma jam'iyyar APC baki ɗaya, wani shiri gare ka na ganin al'amura sun tafi daidai?
To, shirin da ke gare mu, muna da shiri yana da yawa domin Allah. A magana ta tafiya ta mai girma gwamna wanda zai sake komawa, muke kyautata tsammani bi izinin Allah ta'ala ya sake komawa bisa wannan kujera domin ya cancanci yabo akan ko ta wani fanni. Amma zan taɓa fanni ɗaya ta ɓangaren matasa, wajen ɓangaren sana'o'i, wanda shi ni kafinta ne, kowa ya sani. Saboda haka shi ne nake so in yi magana akan ɓangaren sana'a. Dalilin da ya sa kawai wannan magana, saboda mu muna sana'a, akwai masu kafinta, akwai masu walda, akwai masu tela, akwai masu fenti, akwai iron bender, duka gabaki ɗaya waɗannan mutanen da muke gaya maka a cikin jihar Katsina da kuma Katsina Local Government, duka muna samun aika ta ƙarƙashin Youth Craft Village, inda ake koya ma matasa sana'o'i na irin waɗannan sana'o'in da na gaya maka, duk ana koya su a waccan masana'anta. Saboda haka a yanzu haka duk akwai makarantu na ainihin PATC waɗanda aka yi merging, gwamna ya merging ɗinsu a jikin Youth Craft Village domin a ƙara faɗaɗa masana'antu da za a koya ma matasa aiki na sana'o'i su bar zaman banza. Saboda haka ita Youth Craft Village ɗin can, yanzu zuwa mai girma gwamna an kawo wani ainihin coordinator wanda ke wurin, wanda ya san abin da yake kuma ya san fannin duka waɗannan masana'o'i, sannan kuma yana da amana, domin ɗaya daga cikin amana shi shine wanda ainihin matasan nan da ke koyon sana'a akwai allowances nasu da ake basu duk ƙarshen wata, wanda a baya waɗanda suka tafi kamin shi ya zo, saɓanin haka abun bai kaiwa ga yadda ya kamata a wajensu. Sannan kuma tun da ya zo wurin nan aka upgrading ɗin makarantar nan. Idan ka shiga zaka tadda ɓangaren hostel na mata an musu gyare-gyare, an yi upgrading ɗin shi, ga sabbin gadaje, ga katihu. In ka tafi ɓangaren hostel na maza, shi ma haka za gani. Sannan ana ba su abinci daily so uku a rana, safe da rana da dare, kuma abinci mai kyau wadda abincin da ka san zaka ci a gidanka irin shi ake ba su. Sannan kuma ana kula da su, ana tsare su, kuma ana koya musu sana'o'i. Saboda haka bayan ga wannan, na leƙa a Shanghai, wacce makarantar wadda ke Dutsen Ma, na shiga na ga irin yadda mai girma gwamna ya ita ma ya upgrading ɗin wasu abubuwa a ciki waɗanda suka samu matsala tun daga lokacin da aka yi ta, tana aji kusan tsawon shekara 10 sha wani abu ba a komi da ita. Yanzu an ɗauki ainihin ma'aikata an sanya ciki, an ɗauki matasa da yawa ta ɓangare ɓangare. Akwai ɓangaren kaji, akwai ɓangaren kiwon kifi, akwai noma, akwai ainihin wurin da ake kiwon shanu, abubuwa da yawa. In ka shiga cikin masana'antar, sama ga yaro 2,000 da wani abu zai iya cin abinci a wurin, kuma in ya koya sana'a kuma aka yaye shi, ya samu abin da zai yi a wurin. So wannan shine yasa nake kira ga ainihin matasa, ya zama wajibi su zo su sake zaɓen mai girma gwamna Dr. Dikko Umar Radda domin ya sake komawa bisa kujera ta karo na biyu don waɗancan abubuwan su ci gaba.
Wani jantar zai ce duk da waɗannan maganganun kusan baka yi su ba sai da shi mai girma gwamna ya baka wannan mukami ya sa ka zo kana faɗin wasu abubuwan da ƙila wani zai ce ma kawai dai kana faɗin gaban kanka ne.
A'a, ai mu duk abin da za mu yi za mu faɗe shi, za mu tabbatar da cewa muna da ainihin genuine ainihin shaida wadda ta sa muke faɗin abin, saboda mun san da shi, mun je mun gani, ba don wannan ba ne ba. Abin da yasa ka ji mu shiru, ba mu shigowa gidajen rediyon nan kamar yadda muka saba muna maganganu, saboda duk abin da ya kamata a yi na a gwamnatance, mai girma gwamna Dr. Dikko Umar Radda yana yi.
Kamar rahotanni sun nuna wannan kujera da aka baka Ta SA Information ko kuma mataimaki na musamman ga gwamna kan watsa labari ko yatsa labaru, kuna da alaƙa da shi Imrana Randawa ta mu'amala haka da sauransu. To yanzu ya abu zai kasance kenan, ya san an baka koko?
To a wannan dai ka gani, abokina ne na siyasa, muna hudodin siyasa da shi, kuma muna mutunci da shi, kuma amini na ne, ba mu da wani problem da shi misali. Amma dai tunda ka taɓo wannan magana, ban so in yi ta ba, amma dai ina so in yi kira ga shi tsohon SA wanda na gada a bisa wannan kujera tashi ta da SA Information. Ina so in yi kira gare shi da ya kamata ya haƙuri ya aje siyasa, ya yi murabus, saboda ba ta yi layi daidai da shi ba a siyasance, because ina da hujjoji.
Amma dai kafin hujjojin, daga baka wannan mukami kawai sai ka mutu da a siyasa, ganin kuma ya canza shiga kuma wani wuri wanda yake cewa yanzu can ya fi mashi.
To ai yanzu ka gani, na yi magana da wani ciyaman, ɗaya daga cikin ciyamomi na wannan jam'iyyar ta PDP a Katsina, kuma ciyaman ne na party a cikin local government ɗin Katsina. Da kai shi yake gaya mu cewa yana tausaya ma mutanenmu na APC wanda suke rige-rigen dawowa jam'iyyar su ta PDP a jihar Katsina. Na ce mai, muka ce mai, me dalili? Yace saboda yana tausaya musu, makomansu yake kallo, saboda idan yana ganin yana baya tabbas gwamnatin PDP ta ci zaɓe, jam'iyyar PDP ta ci zaɓe, in ji shi, kuma chairman ne na party na PDP mai mulki a yanzu haka currently. Ya ce yana tausaya musu saboda lokaci yana baya da tabbas a ci zaɓen nan. Saboda in aka haɗu zaɓe, makomansu yake kallo ga jagoran su da ya kawo su, saboda su ma da suke ciki sun san shi, sun san kowaye. Saboda haka ba za su taɓa samun abin da suke so ba bayan an haɗa zaɓe. To wannan shine dalilin yasa nake tausaya mishi na cewa ya kamata ya murabus, saboda yanzu na ga ma ya koma suna ta rikici tsakanin shi da wasu dattawa 'yan shekara 60 zuwa 70 a can inda yake ikirarin cewa mahaihushi ce, suna cewa ya zo ya nuna mahaihushi. Kaga akwai matsala. Saboda haka ya kamata yanzu kaga dole ya bar siyasa ya koma da rikicin ainihin mahaifa ma da ake yanzu tsakanin shi da mutanen shi na can wurin. Wannan shine dalilin da yasa na ce murabus, ya koma ya ci gaba da sana'a ta wanda na san shi injiniya ne ɓangaren wayar wuta, ya san wuta, ya san aikin wuta, ya san saba duk wani abin da ya shafi maganar wuta, ya ƙware, ya san shi. Ya koma riƙe sana'a ta. Wannan sana'a da ya waɗo ta siyasa bata dace da shi ba, akwai matsala.
Gentle, kayi magana cewar wannan shugaban jam'iyya na PDP da ya ma magana cewar suna ganin kila ba za su ci zaɓe ba a jam'iyyar PDP, ba su da makoma an haɗu da sauransu. To kana ganin ita rayuwa dole sai da gwamnati ake yin ta cikin daɗi?
A'a, ai abin da yasa shi ne yake cikin party kuma mai mulki ne, kuma ya ga mutanen nan suna tsalle suna dawowa. Saboda haka shi ke gaya mu da kanshi cewa yana tausaya ma mutanenmu na APC masu dawowa wajen su. Na ce mashi me dalili? Ya ce saboda ba tabbas a ci zaɓen nan, da ƙyar za a iya kada Dr. Dikko Umar da, in ji chairman na PDP mai mulki a yanzu haka, mai adawa yanzu ya hidi wannan. Na ce to me kake, me dalili? Ya ce a'a, makomansu su sun san halin jagoran wanda yake takare, wanda jagoran su ne, in an waɗa zaɓe sun san makomashi, su dama already cike suke, sun san komi. To shine ke tausaya musu, in an waɗi ina za su? Can sun baro wurin inda suke samu, nan kuma sun haɗa galan.
Amma dai wani zai ce wannan ka ƙirƙiri wannan magana ne kawai don ka sanya gwiwa wasu.
A ba haka ba ne ba. Duk abin da za mu haɗi muna da tabbas kan shi, kuma muna da yaƙini, kuma mun san abin da aka yi ne shine muke haɗi. Saboda kaga kenan shine ni ma nake tausaya musu, saboda jagoran can na jam'iyyar PDP mun san shi, mun ACPC da shi, wasu ma yanzu suka san shi, mun san shi, mun san yadda siyasa shi take da sauransu. Saboda haka wannan shine dalilin da yasa shi kanshi chairman yake hudi, kuma mu da ma already mun san wannan. Saboda haka shi yasa ke tausaya musu.
To amma ba ka ganin misali kamar magana shi Imrana Randawa da kai cewar ya kamata ya ritaya da sauransu, yana mata shi mai jini a jika a daidai wannan lokaci, kuma yana hidima harkar siyasar nan gadan-gadan, wani zai ce kawai kila dan ka ɗare wannan kujera kake faɗin wannan maganganu?
A'a, abin da ke da kwai a ban gida, kaga na farko kamar ni yanzu Katsina Local Government aka yi ni, a cikin garin Katsina, kuma a Saulawa, a wata unguwa da ake ce ma unguwar 'yan mace. Ka gane irin ana mace na bulo na ƙasa irin na da wannan ƙananan da ake mamace a mamadin bulo, nan ne unguwar mu, kowa ya sani. In zaka taho a gidan siyasa ko zaka yi magana, kada ka yi ƙarya, kada ka hidi abin da ba shi ba ne. Shi kau ainihin da wa'in dattijan ke challenge din shi, ni shekara ta 9 a Hilin Pais, a inda aka haihe shi nan Kerau, a nan baya ta wajen gidan ya Kukaita, nan aka haihe shi. Ni kuma na zan na wurin shekara 8 kan yi aure.
Shi wa aka haifa nan?
Shi Imrana na aka haihe shi a Hilin Pais. Kaga ya kamata ya zo gidan rediyo tun farko da sai ya ce ni wane wane ainihi dan asalin Kafur, abin nan Kurfi Local Government ne, nan mahina yake. Kuma in ka je Kurfi Local Government a Tsauri Ward, nan ne ainihin garin mahi. Sannan kuma a Tsauri din wani ƙauye da ake ce Masabo, to su ne ainihin ɗan nan ne. Amma shi kuma an haihe shi a nan ainihin Katsina Local Government, a unguwar Kerau, ainihin Hilin Pais, bayan nan wani shi aska gidan ya Kukaita, nan aka yi shi. Ba ga da yayi bayani Da duk wani magana da dattijan can ke yi, ba ta inda zai challenge ɗin shi.
To amma wani zai ce me ya kawo magana gorin gari, gorin asali, ganin malamai ma suna magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a Makka kuma ya koma Madina, Madina ma ta mai can, kuma can ba su mai gori ba, can inda ya koma suka anshe shi hannu biyu, wanda har ake malakabi da Ansar.
Yawwa, to wannan gaskiya ne. Ka biyo ta layi na magana addini, wanda kuma shine muke ciki ga baki ɗaya. Kai ne zaka hudi, in ka sake kai ƙarya, to da an taho aka biyo aka tadda kayi ta, to zaka samu matsala. To ita ce wannan.
Ya riƙa alfahari da cewar ya riƙa nuna shi bai san wannan wuraren da ka faɗa, kawai ran yake so.
A'a, me yasa dalilin da yasa kenan wa'in dattijan ya hito? Ai akwai maganganun da ya zo nan gidan rediyo na maganar garin su da ayyukan da mai girma gwamna yayi a wurin, yake bata su, yake nuna ba a yi ba ko ba so da me mutanen wancan mazaɓar ta Mani, ta inda yake magana ta Raɗawa, ita kuma na mahaihuwa ce ta mama misali. Saboda haka shi yasa wa'in dattijan ya hito ya ce mashi shekarar shi 64 ko da 5 a cikin wannan garin, ya zo ya nuna mashi inda gidansu yake. Ai uba ake bi. Kaga da tun wuri bai karya ba. Kamar yanzu na zo na ce maka Katsina Local Government, cikin garin Katsina, Saulawa, unguwar 'Yan Matsi. Haka za ka zo ka ce a'a, Kurhi Local Government nan ne ma yawan babana, ainihin kuma a garin Tsauri ward, a kuma Masabo. Ka gane? To amma shi kuma sai yanzu ya ce a amma ni an haihe ni anan saboda na dawo nan kaza da kaza, an haihe ni Limfais. Da duk wannan magana bar taso ba, sai ya ci gaba da magana. Rashin sanin siyasa da kuma rashin dattako da sanin abin da zaka iya faɗi a magana ta media ko ta gidan rediyo shine ya sanya za a dawo a maida maka raddi. Saboda na ga yanzu an koma ma ana ta hayaniya har da zagi da wani abu, kaga ba daidai bane. To kaga shi kan shi jagoran na PDP da ya koma wajen shi zai ma gane cewa wannan ba dan siyasa bane, akwai matsala.
Ƙarshe menene saƙonka?
To ni sako na yanzu ana kira ga matasa, saboda wannan maganar matasa ce na zo na taɓo akan ta farko, saboda yanzu muka fara, za mu zo mu ci gaba da ainihin program yadda ya kamata. Ina kira ga matasa na jihar Katsina gabaki ɗaya, especially Katsina Local Government, da su dage, kada su yarda da wasu maganganu na mutane, su zaɓi Dr. Dikko Umar Radda, su zaɓi Tinubu. Tun daga sama har ƙasa mu 'yan sak ne. Tun da 2003 muke ta siyasa up to date, har sai da muka yi gwamnati, amma mu ba mu taɓa raba ɗaya biyu ba. Tun daga sama har ƙasa muke sak muke yi gabaki ɗaya.